Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na biyu. Da murmushi kan fuskarta ta ce, "Ku ƙawayena." Duka yaran suka juyo, ware hannaye ta yi alamar su zo. Ai ko da gudu suka yo wurinta suna murnar ganinta, tare da faɗin, "Oyoyo anty." Rungume ta suka yi na ɗan wani lokaci, kafin ta ce, "Mu je mu huta ko?" Bin bayanta suka yi cike da murna. Sun saba da ita sosai, har gaggawar jiran weekend suke kawai sabida su haɗu da ita. A ƙasan grass carpet ɗin duk suka zauna, sun zagaye kwalayen da ta ajiye a tsaka. Buɗe su ta yi kafin ta ce, "Kowa ya sha mana." Da murna suka ɗiɗɗiba chocolate, biscuit, alawas, ice cream sai sha suke yi. Ita ma ice cream ɗin take sha. Haɗuwa da yaran yakan sa ta farin ciki, yakan tuna mata mahaifiyarta, lokacin da take ƙarama da suna tare. Fira suka shiga yi suna dariya. Ita kanta duk ta manta damuwarta, ta biye musu sai dariya take. Fauzi ta ƙaraso ta zauna ta ja chocolate ta fara ci ta ce, "A ba dai antinku kuka fi so ba ko? To na yi faɗa da ku." A tare suka ce, "A'a, ke ma antinmu ce ai, kuma muna son ki da yawa." Dukansu dariya suke. Mama ta ce, "Mu je ku ga yaran ko?" Da sauri Samir ya ce, "To," ya miƙe don yana son sake ganin wannan bebin. Tun daga nesa kake jin hayaniyarsu. Mama ta ce, "Yau fa ai Amrish ta zo, ba sauran wani maraici." Shirem dai a ransa yana jin wannan Amrish ɗin ta fara burge sa, sabida halinta. Tun da ya hango ta ya ji gabansa ya faɗi. Wani irin abu da ba zai iya misalta shi ba ya ji ya soki zuciyarsa. Shigowarta gidan kenan, tun a compound ta haɗu da Rashid, ƙanin Shirem. Kamar ba zai kula ta ba sai kuma ya daure ya ce, "Ina wuni Anty Samha?" A ɗan yatsune ta amsa, "Lafiya bro, Shirem na ciki?" A taƙaice ya ce, "A'a," don mugun haushinta yake. Kanta ya fiye rawa ga bariki, fuska duk ta koɗe da bleaching. "Ina ya je?" "Ki kira shi ki ji." "Rashid, ka raina ni ko? Na ce ina ya je?" "Gidan marayu," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sanye take cikin wani shegen ɗinki duk surar jikinta a bayyane. Komawa mota ta yi ta nufi gidan marayun. Tsaki Rashid ya ja ya ce, "Allah ya sa ya ɓalla ki tun can banza kawai." Ice cream ɗin hannun wani yaron ta karɓe. Ta miƙe cikin dariya ta ce, "Ni wannan nake so, shi zan sha." Ta gudu. Ai ko ya bi ta shi ma gudu suka fara suna zagaye wurin. Kallon ta Shirem yake ba ko ƙiftawa. By mistake ta ɗan bige da wani icce. Ai ko ta yi baya luhu za ta faɗi. Da sauri ya matso ya tare ta ta faɗa ƙirjinsa. Jira kawai take yi ta ji ta faɗi a ƙasa. Amma ga mamakinta sai ta ji shiru. Ƙamshin wani turare ke ta yawo a hancinta. Buɗe ido ta yi a hankali. Ɗan tsirawa juna ido suka yi cikin ido. Dukkansu a tare suka ji faɗuwar gaba. Kamar ta sak da minista. Tambayar kansa yake, wannan wace irin kama ce haka? Ita ko mamaki take yaushe ya zo gun, waye shi? Mai yasa ta ji wani iri da ta gan shi? Ga shi zuciyarta sai bugawa take fat-fat. Wannan shi ne karo na farko da ta taɓa haɗa jiki da wani namiji, shi ya sa bugun zuciyarta ya tsananta. Samha da tun shigowarta ta hango su a haka, take wani baƙin kishi ya rufe ta. Ba ta san lokacin da ta ƙarasa gun ba ta fincike Amrish daga jikinsa ta ture ta gefe. Da taimakon Fauzi ta tsaya ba ta faɗi ba. Ƙarasowa Sufi kenan don Samha ta kira ta su haɗu a gun. Sufi ta ce, "Lafiya me ya faru Samha?" Tana huci ta ce, "Wannan karuwar mana tana neman shisshige wa Shirem." Ƙwalalo ido Sufi ta yi ta ce, "Lallai wannan karuwar." Cikin fushi Fauzi ta ce, "Duk wanda ya kalle ku ya san kun fi cancanta da sunan karuwa, karuwar ma kilaki, kuma magajiya. Dube ki duk a jeme kamar takarda, ga fuska duk bleaching." Samir ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri. Ke Samha wuce mana." "Ka ga dakata min malam, kada ka min hayaniya a kai." Shirem ya ce, "Ka ga mu je, ba na son wannan hayaniyar." Nuna ta da yatsa Samha ta yi ta ce, "Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zan sake ganin ki da Bro Shirem, domin shi nawa ne, karuwar banza. Wa ma ya sani ko uwar ma karuwa ce." Wasu kyawawan maruka har uku Amrish ta sauke mata, take gefen bakinta ya fara fidda jini. Cikin yanayi na fusata ta ce, "Idan bakinki zai furta banzar kalma ga mamana to wallahi sai na yagalgala ki. Ba zan lamunci cin zarafin mahaifiyata ba ga ko waye.
Ke kika damu da wannan abun, ta nuna Shirem. Ni ban ga wani abin burgewa tare da shi ba. Ki sani ni na fi ƙarfinki da ma sauran karnukanki. Na wuce matsayin karuwa, sai dai a kira ni da mai zaman kanta. Ki sani ke kin mun kaɗan. Sai dai na yi da ubanki Alhaji Badamasi. Wucewa ta yi a fusace ta nufi motarta. Fauzi ta bi bayanta, da sauri Samir ya bi bayanta yana ba ta haƙuri, amma ba ta kula shi ba. Da ƙyar ya samu ta ɗan saurare shi ta ba shi lambarta. Samha kuwa riƙe da kumatu suka bar ta tana mai tsananin baƙin cikin. Wai babanta kenan? Tana nufin tana tarayya da babanta? Shirem kuwa tsananin nauyin kalmar mai zaman kanta sun hana shi ko da motsi. Sufi ta ce, "Tab, tunda ta faɗi haka wallahi to tana da bajet da babanki. Tabbas ita ta fi ƙarfin karuwa sai dai mai zaman kanta. Ita ce take da kamfanin Shoes and Gallery Luxury, sannan ita ɗin mai zaman kanta ce. Ba ta harka da ƙananan maza sai manyan masu kuɗi. Bugu da ƙari ita ce 'yar." Tsaki Shirem ya yi ya bar gun amma yana jin haushin kalmar wai mai zaman kanta. Kenan ita karuwa ce? Bai sani ba ashe a fili maganar ta fito. Kawai sai ji ya yi Samir na dariya ya ce, "Ga shi kuma ganin farko ka kamu ba?" Tsaki ya ja, ya je ya shiga motarsa kawai. Samha kuwa dakatar da Sufi ta yi ta ce, "Wannan bai dame ni ba, amma wallahi idan ta ce za ta shiga tsakanina da Shirem, wallahi sai na ga bayanta, don ko mahaifinsa ba zai raba mu ba ballantana ita." Fu ta wuce. Mama dai sallallami kawai take. Tun da suka shiga motar ba ta yi magana ba har suka ƙarasa, direct ɗakinta ta shiga. Alwala ta yi ta buɗe Ƙur'ani ta fara karantawa, don samun sauƙin zafin da zuciyarta ke yi. Wane ne Shirem? Alhaji Jamil Baƙo, ɗan kasuwa shahararre, yana da mata biyu, Salma da Zannura. Ministan babban abokinsa ne tun yarinta. 'Ya'yansa shida, Shirem shi ne babba, sai Rashid da Nadiya, sai Amira ita ce auta. Ɗakin su 'ya'yan Hajiya Salma kenan, sai 'ya'yan Hajiya Zannura biyu, ita ce amarya Silme Abdul. Samha 'yar ƙanwar Hajiya Zannura ce, ta zo Abuja ne don ƙarasa masta ɗinta, a cewarta, amma a zahiri sheƙe ayarta kawai take. Shirem ya tsane ta sosai, amma ita ko tana mutuwar son sa. Sufi ƙawarta ce a nan Abuja take gun shashancinta suka haɗu. 'Ya'yan na da haɗin kai, don Abba bai fifita kowacce daga cikinsu ba, amma yakan nuna uwar gidansa Salma na da daraja, kuma yana ƙaunar 'ya'yansa musamman Shirem, don ba ya guje wa umarninsa komai wahala. Wane ne Salim? Alhaji Kabiru Sani ɗan kasuwa ne, shagunansu kusa da na Alhaji Jamil, abokai ne sosai. Yana da mace ɗaya, 'ya'yansa huɗu, Samir, Nazir, Najwa, Sumayya. Waye Alhaji Badamasi? Shahararren ɗan siyasa ne wanda ke riƙe da kujerar ɗan majalisar tarayya wato Abuja. Matansa huɗu, 'ya'ya 10. Daga ciki akwai Samha, ita ce ta ɗauki hali irin nasa na bin maza shi ko bin mata. A hankali Samir ke neman cusa kansa gun Fauzi, duk da ya san karuwa ce, amma bai ji ya tsane ta ba. Kullum yana kan ƙoƙarin maida ta hanya. A yanzu sun saba har ma ta mai describing gidan. Shirem kuwa kalmar ta kasa barin kunnuwansa, ta mai zaman kanta. Bai san dalili ba, ya ji yana son tsaurara bincike a kanta. Da ƙyar Samir ya samu Shirem ya ƙarasa gidan, ko da suka je Fauzi ta gama komai, kuma ta sanar da zuwansu gun maigida, shi ya sa ba su sha wahala ba suka shiga ciki. Da kanta ta yi musu jagora har babban falon gidan. Ba kowa tsit ba hayaniya, amma komai neat ga ƙamshi sai tashi yake yi. Zama suka yi, Shirem kam fuska a ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Abinci kala-kala ta jera gabansa, amma Shirem ko kallon gurin bai yi ba. Duk yacce Samir ya so Shirem ya saki jiki ƙi ya yi. Zama ta yi suka ɗan taɓa fira, shi ko gogon kansa na kan waya, yana ta faman latsawa. Ɗan ɗaga kansa ya yi gaba ɗaya ɗakin pink colour ne. Ga pics ɗinta ne zube ko daga ina a kan bango, wasu ɗauke da murmushi a fuskarta, wasu da su Fauzi. Ba wanda ya ɗau hankalinsa irin wanda ya ganta sanye da lace black, ta sha ƙananan kitso, ga cake a gabanta ga alama dai na birthday ɗinta ne. Shigowa falon ta yi da sallama, sanye take cikin kayan sport jajaye, sun yi matuƙar mata kyau, da gani gun motsa jiki ta fito, don sai haɗa gumi take yi. Ga towel hannunta tana goge zufar.
Ɗayan hannunta kuma gorar ruwan Swan ne. Kanta ba ɗankwali. Kalabar da ta yi da attachment duk ta zubo kan bayanta. Sam ba ta lura da mutanen da ke ɗakin ba. Goge zufarta kawai take. Magana ta fara. Fauzi, ya na ji gidan shiru, ina su Ramla? Ya ban ga Sule ba, me yasa ba a yi ban ruwan flowers ba? Za ki kula da gidan, akwai tafiyar da zan yi anjima, Spain za mu je. Zan raka Alhaji. Katsewa maganarta ta yi ganin irin kallon tsana da tuhuma da Shirem ke jifarta da shi. Kawar da kanta ta yi daga kallonsa ta ɗan gaisa da Samir ta wuce ciki. Tsaki Shirem ya ja ya miƙe ya bar falon. Ajiyar zuciya Fauzi ta sauke ta ce, "Wannan abokin naka ya tsane mu da yawa." Samir ya ce, "Ba tsana ba ce, kawai halayyar ku ce ba ya so, ni kaina ba na son ganin ku a wannan rayuwa. Shi ya sa na dage a kan sai na raba ki da wannan muguwar sana'ar." Fauzi ta ce, "Uhum. Ka gane Salim, komai muƙaddari ne. Karuwa ba da son ransu suke wannan sana'ar ba. Kowacce da ka gani akwai ibtila'in rayuwa da ya faɗa mata. Na gode da son ganin ka maida ni hanya, amma ko da na so ka na san ba zan same ka ba. Iyayenka ba za su taɓa bari ka auri karuwa ba." Kin ga dakata, ba na so, kada ki damu. Ba abin da zai raba mu, iyayena ba su da matsala game da wannan insha Allah. To Allah ya sa, Samir. Amma ka sani ina son ka, ba zan jure rashin ka ba. Ji nake yi kamar mun shekara da sanin juna. Ina jin fiye da hakan a kanki my Fauzi. Kuma komai zai zo da sauƙi. So yanzu zan wuce, sai mun yi waya. Rako shi ta yi waje, tare da Malam Rabe. Suka tarar da Shirem sai murmushi yake. Fauzi ta ce, "Ashe wannan yana fara'a haka?" Dariya Samir ya yi ya ce, "Yana yi mana, ai rayuwarsa na da sauƙi, sai dai bai son karuwanci." Jinjina kai ta yi a ranta ta ce, "Ina ma a ce ya auri Amrish." Fitowa ta yi ta ci dressing na red lace, ya zauna a jikinta cif, ta saka no respect. Baba, ka buɗe min gate. Fauzi, Inna Lantana za ta dawo nan da zama. Duk abin da kuka nema akwai shi a store. Idan kin duba durowa ɗina akwai kuɗi, ku yi amfani da shi. Sai na dawo. Ta faɗa ta faɗa motar ta bar gidan. Da kallo kawai Shirem ya bi ta, a bayyane ya ce, "Allah ya shirya." Baba ya ce, "Amin." Kwanaki sun tafi. Momi ta so hana auren amma Maman Shirem ta nuna mata ba mai ja da yin Allah. Ba don ta so ba ta yarda Maman Shirem ta ce ya kawo ta su ganta. Hakan ce ta kasance, amma Amrish kam ƙin zuwa ta yi. Tarba mai kyau Maman Shirem ta yi mata. Gaisawa suka shiga yi. Momi ta zo bayan komai ya lafa suka nemi sanin wace ce ita. Ba ta ganin za ta iya ba su labarinta duba da yadda falon yake cike. Shiru ta yi kawai. Samir ne ya katse shirun da cewa, "Please Fauzi, ki gaya musu gaskiya mana." Kallonsa ta yi ta ga ƙaunarta zalla cikin idonsa, amma ba ta jin za ta iya ba da labarinta, don ya shafe rayuwar mai zaman kanta. Miƙewa tsaye ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri, labarin rayuwata bai kasance mai daɗin sauraro ba, kuma ya shafi 'yar uwata Amrish, wacce kuka fi sani da mai zaman kanta. Ba zan taɓa wargaza sirrinta ba. Ku yi haƙuri." Barin wurin ta yi. Dakata Fauzi, bai kamata sabida nawa jin daɗin ki rufe naki ba. Ni zan gaya musu in dai hakan zai goge zargin da suke yi miki, kuma za su ba da damar aurenki da Samir. Shigowar Samha falon kenan ta ce, "To me ake gidan da na ga an tara mana karuwai?" Murmushi Amrish ta yi ta ce, "Tsiyarku mutanen kenan, da abu ya faru sai ka ji kuna faɗin karuwa ce, ɗana ko ɗan uwana ba zai auri karuwa ba. Shin kun taɓa son sanin dalilin zamanta karuwa?" Dukansu suka yi shiru. Shirem ya ce, "To wane tsanani ne da ba za ki yi haƙuri da shi ba har sai kin shiga karuwanci? Kin sai da mutuncinki a kan kuɗi, saboda kuɗi kuke zub da kimarku, kuka bar gidanku. Na tsani karuwa, na tsani kalmar mai zaman kanta. To na ji, Jos ni ka tsana, ni ce mai zaman kanta, ba wai ita ba. Ko lahira laifin wani ba ya shafar wani. Don haka kada dattina ya shafi Fauzi. Ita sam ba karuwa ba ce, ba ta taɓa karuwanci ba. So duka kalamanka ka yi amfani da su a kaina, saboda ni ce mai zaman kanta. Ƙarasowa gunta Fauzi ta yi ta ce, "Amma ya kamata a ce ke ma." Ɗaga mata hannu Amrish ta yi ta ce, "Dole a kira tuwo tuwo ko na mene ne. Ni mai zaman kanta ce. Ina son sunan kuma ina alfahari da shi ko da yaushe. Ba buƙatar faɗar komai daga bakinki." To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.